Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sada da ku a cikin wannan shiri. A cikin shirin za mu kawo muku wani tattaunawa ne da muka yi dangane da batu na aure, inda muka tattauna da mata da miji da kuma ainihin iyayen matar, wato surukin mijin kenan, surukan mijin kenan. Wanda shi tattaunawan ya kasance ne bisa ofis ɗinmu na sasanta aure. Muna da foundation da muke ce mishi Salinga Development Foundation, wanda muna aikace-aikace da dama a cikin wannan foundation ɗin. To ɗaya daga cikin aikinmu shine idan aka rasa jituwa tsakanin miji da mata suka kawo gurinmu, mukan nemo ƙwararru ko kuma mu da kanmu mu ainihin tattauna da su a cikin ainihin ofis ɗinmu na wannan ɓangare ɗin. Za mu je mu kalli wani ɓangare na tattaunawar namu da su, alabashi in muka dawo sai mu tattauna. To amma kafin mu je a cikin shirin yau muna tare da To Malama Maryam, kina ta murmushi ne tun kafin mu je mu kalli ainihin shi wannan dambarwa tsakanin miji da mata.
Maryam Umar.
Kin san Hausa sun ce wai tsakanin miji da mata sai wa?
Allah.
Sai Allah. Ba a shiga tsakanin miji da mata.
Haka ne.
Mu ma ɗin da muke shiga su suka gayyato mu, shi yasa muka shiga, amma ba katsalan da muka yi ba. Yau kuma duk abin da za mu yi muka yi shi ne dama muka ce za mu ɗauki bayanan ku ta kyamara saboda ya zama shaida akan ko da Allah shi kyauta, ko da mu mun kasa sasantawa muka kai gaba, to muna da shaida duk abubuwan da kuka tattauna.
Sosai.
Wanda abin da kika ce gashi nan, kai ma abin da ka ce gashi nan. To saboda haka bari ni da ku da Maryam bari mu dan saurari dan takaddama tsakanin wannan miji da mata, alabashi in muka dawo sai mu ɗaura ga wannan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na gajiya. Sunana Salisu Umar. Ni ɗan jarida ne kuma ina aiki da Hafsat Baba, kwamishina na mata da walwala. So idan case ya zo mana mu nan sulhu muke yi. Idan ya fi ƙarfi na sai in kira ta ce to abin ya fi ƙarfi na. Na riga na ga mata komai da komai abin da na sani ɓangare ɗaya. Amma adalci shine ka ji ɓangare guda biyu. Shine adalci. Tun da ka zo ki ɗan maimaita mana abin da kika gaya mun.
Tun daga nan cikin yarinyar nan.
Da haka kika ce daga naka fara samun matsala sosai.
Eh. Na je asibiti. Ban da lafiya na je asibiti aka rubuto min magani. Sati ɗaya, sati biyu bai siya ba. Sai ya tashi ba ɗaki na yake ba, in ba ɗaki na yake ba zai leƙo ni ban da lafiya. Sai yarinyar shi sai na kira ta da daddare. Da daddare na kira ta sai na ce ki ce baba kuma zai sai maganin ba. Ya bani takardar.
Takardar magani?
Eh, takardar maganin je gida a sayi. Sai yake ce sai ya aiko ta ya ce takardar tana shagon shi ya bar ta. Na ce sai ce to ko ya banki ɗin ne. Na ce to eh banki ɗin sai in je in ɗauko ya a sayo. Shi sai dai bai ba ta ɗin ba. Sai washe gari sai na je bayi da safe. Sai na ga jini ya fara zuba kuma. Ya leƙo ɗakina da safe ya nake ce mai ni zan je gida fa ban da lafiya, ya yi tsaki ya wuce. Nan dai ciwon yana ta damuna sai na taho gida. Ina tafe dai a hanya ina hutawa. Sai na ƙaraso gida.
Da izinin shi?
A'a.
Amma kin tambaye shi za ki je gida?
Eh, na tambaye shi tabbas.
Ya baki izini?
A'a.
To.
Ina zuwa gida sai na faɗi a ƙasa. Jini yana zuba. Sai babu ne ta kira ya ce mai flashin a waya na. Ina wai sai aka ya kira. Da ya kira ta ce za ta kai da asibiti.
Ci gaba, yana jin ki.
Za ta kai da asibiti. Ya ce shi na gargajiya zai yi. In koma gida na gargajiya zai yi. Ita ce tunda ciki ne jini na zuba ai gwamma mu je asibiti.
In ji wani?
Shi ɗin.
A in ji waye ya ce za ku je asibiti?
Babana.
Ok. Ina jin ki.
Shi ne ya ce to a dawo lafiya.
A waya kuka yi ko fuska da fuska?
Fuska da fuska suka haɗu ko?
Ok, ina ji.
Shi ne muka je asibitin wannan can Rigasa.
Me suna asibiti?
A Takabir.
Wane?
A Takabir.
Kabir private ne?
Eh, private.
Okay.
Muka je aka sa min ruwa, aka yi scanning, suka rubuta min magunguna, sai suka ce cikin ya so ya samu matsala, kan in yi aiki, kan in ɗauki abu mai nauyi.
Ciki lokacin na wata nawa ne?
Wata 2.
Okay.
Sai muka dawo gida, da ya zo sai nake gaya mishi. Da na gaya mishi sai ya ce shi bai yadda ba in wuce gida.
Gidan iyayen?
Gidan shi.
Okay.
In koma gidan shi.
Okay.
Ina ce gaskiya ni ba mai kula da ni, kuma ni ba na iya komai. Gaskiya ba zan koma.
Kin gaya mishi haka?
Eh, na gaya mishi tabbas.
Ke kaɗai ne a gidan?
A'a.
Ku nawa ne?
Mu biyu ne.
Kuna faɗa da matan ne? Da kishiyarki?
Ba ma faɗa.
To me yasa ita ba ta kula da ke ba?
To ita ma lokacin tana da ciki ne.
To duka ku biyu ke. Okay.
Shi ne sai dai ce in koma gida, na ce ba zan koma ba. Yana zuwa dai in koma gidan, ce ni gaskiya ba mai kula da ni, kuma ga dokokin da aka bani, sai jikina ya ƙara tashi.
A ranar?
A'a, bayan kamar sati 2 haka.
Okay.
Sai mama na ta aika a kira mahaifiyar shi, bata zo ba. Sai can shi sai ya zo da daddare. In ya zo da daddare, da ce dai ba zai ma kai ni asibitin ba, har ya wuce. Shi ne babanmu ya ce to da safe sai mu koma. Me ya gani me ya gani ne kuma sai ya dawo. Sai ce in shirya mu je asibiti na Dan Mali na gwamnati. Muka je, ta ba ta mun allura, ta gwaggwada ni dai, ta mun allura.
Primary health care ne ko? Oh.
Ta mun allura, ita ce yadda na gaggaya mata matsalolin da ta ce eh gaskiya shi yasa ma muke son maza su dinga kawo mata asibiti, saboda irin wa'annan matsalolin ba sa yarda idan an faɗa, idan mata sun faɗa musu. Ita ma ta ce kai ɗauki abu mai nauyi, ba aiki.
A gaban shi ta faɗa?
Eh, a gaban shi ta faɗa.
Okay.
Muka dawo. Yana da ta so in koma, ya ce mai ni gaskiya ba mai kula da ni, ba zan koma ba. Sai kuma can na ji sauƙi, sai nake ce mai banki tunda key ɗin yana hannun shi, zan koma. Sai ce a to ba na ce in zan haihu a gida ba ne, kun tsaya in haihu mana.
Dama kin gaya mishi za ki haihu a gida kuma?
Eh, na ce mai ni ka bani ma in haihu a gida, ina mai da wasa haka.
Amma shi ya san wasa ne?
To da ban sani ko ya sani ko bai sani ba.
To.
Sai nake ce mai to ka bani key ɗin zan je in share ɗakin. Sai ce in tsaya in haihu a gida mana, tunda na ce mai a gida zan haihu. In ce ka dai bani, aka share wannan magana, sai ya je gun wani limamin juma'a ya turo shi.
Na ina?
Na can Hayar Gasa.
Hayar Gasa, post.
Eh.
Last bus stop na Hayin Ɗanmani, wani masallacin Juma'a.
Ok, da yake nan.
Eh.
Yana zuwa a ranar washe gari suka yi magana da babana, da babana suka fara magana, sai ce zai dawo ya samu babana. Suna magana da babana sai ya washe gari ya ce ai shi kenan an wuce wajen, zan koma. Sai washe gari na koma. Da na koma, idan na tambaye shi sabulu sai ce yanzu mama na ta bani. Idan zan je asibiti shi ma in je gida a bani. Su biyu dai ana haka. Dan na ma tara wanki za ka na bar musu suna nan. Aka zo kuma haihuwa.
Amma dai ana baki abinci? Sabulu ne zai ci je.
Eh, je mama na ta bani. Kuɗin da kuɗin asibiti, kuɗin awo.
Okay.
Sai kuma maganar kayan haihuwa da nake mai haka.
A ina kike awo?
A asibitin Ɗan Mali.
Nan primary ɗin? Okay. To sai me kuma?
Sai aka zo maganar haihuwa, sai ya ce wani asibiti zan haihu.
Yamma ya haƙurin da ya barki a gidan ku ki haihu kenan? Ko kin dawo gidan shi?
A ban dawo gidan shi ba, gida na haihu.
Okay.
Sai ke tambaya na yake cewa asibitin da nake awo zan haihu ko ko inda matar shi take haihuwa.
Ina ne matan shi take haihuwa?
Wajen wata likita ne.
Asibitin ina?
Ba asibiti ba ne, gida ne.
Gida?
Eh.
Amma matan likita ce?
Eh, likita ce. Sai ya ce mun to sai da na ji naƙuda. Dama mun yi da shi ma ranar da zan koma, ranar da na ji naƙuda, dama mun yi da shi ranar zan koma da safe. Ne kuma na tashi da ciwo. Ina kiran shi na ce wani asibiti in je, asibiti ne ko in je inda ka ce ɗin? Sai ya kashe wayar shi. Daga nan ba a ƙara samun shi ba.
Da zai yawa. To Maryam, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Na ƙosa ne saboda abin nan. Kin ji abubuwa da dama. Duk da ba wai ya kai ƙarshen ba, a'a, yana da tsawo, amma za mu riƙa kawo muku ne gutsi-gutsi Saboda muna ɗan tattauna, muna fidda wa'insu fa'idoji a cikin ainihin abin da masu kallo suka ci. Kuma ƙa'ida ba za mu nuna fuskokinsu ba, shi yasa kuka ga mun yanke hotunan kawai, sai dai rabin jikinsu da makamantansu. Yawwa, duk da su sun yadda a yi covering ɗin, amma mu kuma muka ga rashin dacewa mu nuna fuskar kawai dai, sai dai almuhim dama dai kawai a tabbatar eh ga sunan muna tare da su, kuma su ne. Kuma kin ji irin abubuwa da yake faruwa. Ke a naki menene kike ganin, duk da ba mun kai ƙarshe ba ne, amma za mu riƙa ciccire wasu abubuwa muna ɗan tattaunawa akai. Na san masu kallo su ma in suka kalla za su tattauna wasu abubuwa akai. Me kika fahimta?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka ce fahimta. Ka san shi a rayuwa fahimtar kowa daban.
Fahimta fuska ne.
Yawwa, yanda zan kalli abu ta wani fuska ba haka sauran mutane za su kalla ba. Bare akwai waɗanda suka fi ni shekaru kuma suka fi ni experience akan abun. Ni dai a yanda na fahimta, na farko daga kalaman matan na fahimci, ka san Hausawa suna cewa mai kishiya ba ta mutuwan Allah.
To, ba ma taɓa jin wannan kalmar ba.
Suna amfani da ita, zaka ji an ce ai mai kishiya ba ta mutuwan Allah. Ita wannan kalman kamar da suke amfani da ita ne, yanda na ɗauka, idan mace na da kishiya to komai ta yi ne a wurin mutane bata fita ba. Abin da za a dinga ɗauka kishi ne.
Kishi ne.
Idan zan misali, ni Maryam na yi aure ina da kishiya, duk abin da na yi kishi ne. Ko sutura mai kyau na siya na sa a jikina, za a ce ai tana so ta yi gasa da kishiyanta ko kuma tana so ta ƙuntata wa kishiyanta. Abubuwa dai da dama. To ita matan nan, ni dai a yanda na ɗauka fuskar magana da take cewa ta je asibiti ba ta da lafiya, ta dawo gida, ta je gidansu, bata ma dawo gidan mijinta ba. Tunda dai kaga a maganarta da ta yi bata nemi izinin mijin ba, ta tafi ta je asibiti. Kuma da suka zo, aka zo aka kira shi, ta dawo, ya dai yi maganganu shi ma. Har ta nuna mishi akan cewa ai za ta zauna a gida ta yi jinya saboda in ta koma gidanta babu mai kula da ita. To abin da mutane ba su gane ba shine, ni dai a yanda na taso na gani yawancin irin mata masu kishiya suna rayuwa. Gaskiya kishiya ina tunanin taimako ce in kuna gida ɗaya. Ko da ma ba kwa gida ɗaya, kusan za ta dinga taimaka miki da wasu abubuwa. Misali yanzu ka shiga wani gidan ka ga kishiyoyi, za ka rantse ka ce ba kishiyoyi ba ne. Irin yadda suke zamantakewar su da 'ya'yansu. Idan baka manta ba, da kai ne muka je kaman Zaria ne ko? Zaria ne ina ga. Wato da na shiga cikin gidan, gaskiya ban yarda cewa kishiyoyi ba ne, sai irin da muka zauna muna fira da su suke cewa
Case ɗin yarinyar da ta gudu da gidan iyayenta ko muka maida ta haka.
Eh.
Eh, haka.
To na shiga gidan ban yarda, ɗayan gidan ɗan uwan shi kenan. Ban yarda cewa kishiyoyi ba ne gaba ɗaya gidan. Sai da irin uwar gidan take bani labari, saboda in ka gansu mata ne ga su nan kai da kai matasa. Da a cikin su ba wace irin za a ce ta haura shekara 40 haka.
Lallai.
Matasa ne, amma kuma ga su nan sun zauna sun haɗe kansu, 'ya'yansu ma kansu a haɗe. Kila idan mutum ya zauna ya yi dogon zama a gidan, ba za ka gane ɗakin maman wannan ko kuma waye uwar wannan ba, ba za ka gane ba. To ita wannan abin da bata fahimta ba kenan. Misali inda ta koma gidan, duk da cewa ita ma ta yi kirarin kishiyan tana da ciki, bayan da za a yi ta ga tana cikin lalura ba, kuma rashin imanin mutum. Sai dai rashin tausayin da kuma wani abu dai can da suka sa ma zuciyarsu ya kai iya kaiwa. Shine ba za ta kula da ita ba ko kuma ta tausaya mata. Sannan abu na biyu, shi kuma ɓangaren mijin akwai rashin, na farko zan iya cewa akwai rashin kamar mutunta iyaye haka.
Na'am. Me yasa kika faɗa haka?
Yawwa, alhamdulillah.
To an zo gurin. An zo gurin. To,
Abu na farko, idan misali a ce ya ɗauki iyayen matan shi kwatankwacin yadda ya ɗauki nashi iyayen, kuma yana kallon su a matsayin iyayen matar shi ce, ya raba su da ita, komai dai ta koma gaban shi. Bai kamata ya furucin cewa idan ta kira shi a waya ko kuma ta tambaye shi abu, misali kuɗin zuwa asibiti, awo, sabulun wanka ba. Na farko babanta bai san ya zamantakewar su take ba. Misali in ma ba mace ba ne mai yawan surutu irin kai ƙara, iyayenta ba su san yanayin zamantakewar su yake ba.
Su dai kawai sun san ta zo gida ba ta da lafiya da dai sauransu. Kuma akwai iyayen da ko a gidan miji 'yarsu take, in dai ba ta da lafiya sukan ɗauki ɗawainiyan wannan. Amma suna duba da yanayin ƙarfin mijin ne da kuma yanayin zamantakewar da take yi a gida. Akwai matan da zama suke kawai a gidansu, zaman haƙuri suke yi.
Ai kowa ma zama haƙuri yake mafi.
Ai akwai limit ɗin haƙurin da in ya kai, ni ina tunanin ma bai kamata su yi shi ba saboda cutarwa ne.
Haka haka.
Zaman haƙuri da kake magana ana yi, wannan zaka ga an tsare maka ci, an tsare maka sha, sai kuma 'yan ƙananan abubuwa da ba za a rasa ba. Shine zaka ɗauki nauyin kanka kana yi. Shi ma in ya fi ƙarfin ka, dole mijin yayi tunda ya rabo ka da gidan iyayenka. To amma ita a yanda na fahimta bai ɗauke mata wasu abubuwan ba, tunda har yana ikirarin idan ta tambaye shi abu, har yake ce mata ta je ta samu mamanta ta mata. Na farko ai ba mamanta ta ɗaura mata laluran nan ba. Mamanta ba ta da hannu.
Me yasa bai ce ki je baban ta mata sai ambaci maman? Kin ga dai akwai magana kenan.
Akwai magana, maybe ina tunanin kamar yayi la'akari da cewa maman takan goyi bayan ta ne a wasu ɓangarorin.
To. Wannan duk hasashe muke yi tunda ai ba mu ji ƙarshen labarin ba.
Haka ne.
To bari mu tsaya a nan, kada mu riga malam masallaci. Masu kallon mu, almuhim dai na kawo wannan, mun kawo mana wannan ne domin mu fuskanci matsaloli da yake faruwa a gidaje. Kamar yadda nake muku ne, suka zo office ɗin mu ɓangaren ainihin sasanta aure. Muna da ɓangarori da dama a Salinga Foundation. Akwai ɓangaren taimako, akwai ɓangaren sasanta aure, akwai har muka kai mutum kotu, magana na gaskiya duka da makamantansu. Kuma kamar yadda kuka je ma a bidiyo ɗin, muna aiki ne tare da ainihin kwamishina na jihar Kaduna. Mun yi wannan magana ɗin, kowa ya ji. To saboda haka za a kasance tare da mu a shiri na gaba inda za mu ɗora daga nan, sai kuma Maryam ta sake mana fashin baki dangane da wannan abin da aka ji.
Ta iya yiwuwa ba fuska na za su gani ba, za su iya ganin fuskan wata ne daban.
Eh to ba mamaki haka ɗin ne, duk da wanda ya zama yana nan a lokacin da shi za mu ɗaura.
Eh, dan kaga akwai matakin da za a kai kila ya fi ƙarfi na.
To shi ke da masu kallon mu, a kasance dai tare da mu a cikin shiri na biyu na wannan shiri mai suna Aure Dodon Mata.